Saboda haka abu na biyar shine aklu malil yatim, cin dukiyar maraya, ta'addanci a cikin dukiyar maraya ba tare da haƙƙi ba. Allah madaukin sarki yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lallai ne waɗanda suke cin dukiyar marayu a bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce lallai wuta balbal suke ci a cikin cikinsu, wasa yaslawna sa'ira, kuma za su shiga wutan sa'ir gobe kiyama. Wannan shi yasa aka sanya wato cin dukiyar maraya daga cikin manya-manyan laifuka. Abu na shida shine qadhful muhsanatil ghafilat, ƙazafin mata mu'minai gafalallu da zina. Mace ba ta yi zina ba ka ce ta yi zina, wannan shine ƙazafi. Musamman a wannan zamani na midiya, abu kawai za a yada shi ba tare da tabbatar da ingancinsa ba, kana gani kawai sai ka gaskata kuma sai ka ci gaba da yaɗawa. A yaɗa maka cewa wace ta yi zina kaza kaza, kai baka gani ba, ba a samu shaidu huɗu sun gani ba, ka ce gaskiya ne kuma ka ci gaba da yaɗawa. To za ka je ka tsaya da su a gaban Allah subhanahu wa ta'ala kuma za ka yi bayani. A wata ayar Allah madaukin sarki yana cewa innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, lallai waɗanda suke ƙazafi suke jifan mata gafalallu mu'minai da zina, lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a nan duniya, an tsine musu gobe kiyama, wa lahum azabun azim, kuma an musu tanadin azaba mai girma gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu.